Ana raɗe-raɗin cewa 'yan sanda sun sake kama Murja Ibrahim Kunya bayan sakinta ko guduwarta daga gidan gyaran hali. Kamar da na ga shafin Alfijir Hausa sun wallafa cewa yanzu yanzu jami'an tsaron Najeriya sun kuma kama Murja bayan sakarta daga gidan gyaran hali ba bisa ƙa'ida ba. Haka na ci karo da wannan rubutu a shafin Alfijir Hausa, duk da yake ban gan shi a wasu shafukan ba, sai a nan. Haka zalika ban ji shi daga wata majiya ba. Sai dai a kyautata zato da nake, Alfijir ba sa yaɗa labaran ƙarya, sai dai kawai idan kuskure aka samu. To amma zuwa yanzu dai babu tabbas game da wannan rahoto. A daidai lokacin da mutane suka shagaltu da guduwar Murja Ibrahim ko kuma sakin Murja Ibrahim bisa zargi biyu da aka yi, mutane sun shagaltu suna ta magana akan hakan. Kwatsam a yau ɗin nan sai kuma ga sabon bidiyo ya bayyana na wani yarinya mai suna Ramlat Boutique, wacce ta fito ta ce duk wanda zai aure ta ya aure ta, amma sharaɗi sai ita ma ya auro mata mata ta matar. A taƙaice dai tana yaɗa propaganda ta auren jinsi, wato maɗigo, wanda auren jinsi bayan kasancewarsa laifi a dokoki na shari'a addinin musulunci, haka zalika laifi ne a dokoki na Najeriya. Za ta fuskanci horo mai tsanani ta hanyar ɗaure ta a gidan prison zuwa wasu shekaru. To amma kuma wataƙila jahiltar hakan da ruɗi da social media ya sa ta fito ta yi magana. An ga Ramlat ta bayyana a cikin wani takaitaccen bidiyo inda jaridar Aminiya suka ziyarci wato ita wannan yarinya, ko dai bayan fito ta daga gidan gyaran hali, tana mai bayyana nadamar ta game da abin da ta aikata, tare da neman yafiya game da kuskuren da ta tafka.
Sunana Ramlat Boutique, yadda ake kira da shi.
To ga shi kotu ta yi miki hukunci, me za ki sanar da hukuncin da aka yi?
Gaskiya na yi nadama sosai da na aikata. Insha Allah kuskure ne, hakan kuma ba zai ƙara faruwa ba. Kuma ina ba mu 'yan uwana shawara sosai, mata masu TikTok, da su kiyaye harshen su da abun da suka san cewa za su faɗe shi ba alkhairi ba ne, gara su daina, saboda irin abun da aka yi mun ba zan so wata 'yar uwata a yi mata shi ba.
Ba shakka duk wanda ya saurari jawaban wannan yarinya da yanayin yadda fuskarta ta nuna, tabbas ta yi nadama gaba da abin da ya faru. Balma wataƙila a ƙarƙashin zuciyarta ko da ciwo da takaici tare da jin kunya game da abin da ya faru. Akwai tambayoyi game da ita wannan yarinya. Idan muka duba yadda ta yi bidiyo na farko wanda ta dalilin sa aka kama ta, za mu ga tana magana a wani yanayi da ya kama da wanda ba a cikin hayyacinsa yake ba. Domin kuwa hatta a ƙarƙashin comment section na ga wanda yake cewa Allah raba mu da aikin ƙwaya ko kuma magana makamancin haka. A taƙaice akwai zargi idan ya kasance cewa ita wannan yarinya ba a hayyacinta ta yi wannan magana ba, to fa an zargi cewa ko ta ƙwayar ta sha ko wani abin ta sha wanda ya birkita mata ƙwaƙwalwa take waɗannan kalamai, wanda shi ma wannan wata sabuwar musiba ce a ce mace tana shaye-shaye. Duk da yake wannan zargi ne, abu ne da babu tabbas. Abin da yake a zahiri, ta yi kalamanta a hayyacinta, ta san me ta faɗa, yanzu kuma an kama ta an mata hukunci, ta yi nadama, ta fito ta nuna tubanta. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya shirye ta ya kuma yafe. Abin takaici, duka waɗannan mutane, ko in ce waɗannan mata guda biyu da ire-irensu, duka daga jihar Kano suke. Mutanen da aka yi ta artabu da su a baya waɗanda suka addabi social media, da yawa daga cikin su 'yan Kano ne, ko dai haifafun asalin jihar Kano ko waɗanda suka yi hijira suka dawo cikin jihar ta Kano. Basa wannan, ina ba da shawara ga mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, da mai girma sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, da mai girma kwamishinan 'yan sanda na jiha, da dukkan waɗanda suke da ruwa da tsaki a cikin jihar, su ji tsoron Allah subhanahu wataala, su girmama darajar jihar su, su ƙwatarwa jihar su darajarta da matsayinta a idon duniya. Kada su bari ire-iren waɗannan mata masu yaɗa sharri su ɓata musu suna, su ɓata sunan jihar su, domin idan aka ji cewa su ke ɗaurewa irin waɗannan mata a gindin su ci gaba da aikata abin da suke yi, to fa za a fara zargin ko suna da wata alaƙa da su ta ƙarƙashin ƙasa, ko kuma ma abin da suke aikatawa ɗin suna kalla suna jin daɗi. Don haka bai kamata a ce gwamnati ta yi sakaci da lamarin waɗannan mutane ba. Kamar da muka faɗi a baya, muna kyautata zato ga shi mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf cewa ba da hannunsa aka yi wancan saki ba, wasu abubuwa ne kawai da suka biyo baya waɗanda Allah kaɗai ya san menene haƙiƙanin abin da ya faru. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu gabatar muku da jawabin wani daga cikin malamai wanda ya tsokaci akan wannan batu. Daga bisani za mu gabatar muku da jawabin Musa Ilyasu Kwankwaso wanda DW Hausa suka zanta da shi game da wannan abin da ya faru, inda ya nuna alhininsa da takaicinsa game da sakin Murja tare da ɗora zargi ƙarar akan gwamnatin Abba Kabir Yusuf.
Kuma a yi magana a ce ai mata suna da 'yanci, za su yi abin da sun ka ga dama saman social media. Yanzu ga fasika Allah ta'ala ɗin nan, wata Mujirma, wata fasika lalatatta mara tarbiyya da ta bulla a garin Kano, wai sunanta Murja. Murja Kunya. Allah ya ɗebe ma kunyar ta albarka. Irin ciyar da ɓoye Allah nan kai saman social media, abun har yayi yawa wallahi. Ta hito ta yi fasikanci, ta yi lalaci, ta yi alfasha, ta lalata tarbiyyar mutane. Wai ƴan unguwarsu sun kai gangami suna kai ta ƙara ga hukumar Hizba cewa tana lalata ƴan mata a unguwarsu, tana lalata tarbiyyar ƴan mata a unguwarsu, tana koya musu ɗabi'u miyagu da alfasha da fasikanci da lalaci. Hukumar Hizba ta kama ɓoye Allah na an ka te an ka ɗaure ta. Wai saboda tana ɗaurin gindi ga gwamnati, saboda ta yi gwamnati. Wai an kai ta gidan yari, alƙali ya ba da umarni an ɗaure ta. Wai sai gashi an duba wai sama da ƙasa wai ba a ganta ba. Ta yi ɓatan dabo. Wasu waɗanda suke ganin ai ta yi fatin gwamnati, ta yi siyasa ta gwamna, su suka yi mata wannan mafitar. Ko kuma shi gwamnan ma da kai ne. Domin yana yiwa saboda ta goyi baya ne ga siyasa ya ba da umarni a hishe ta. Duk da shi hukumar Hizba, shugaban hukumar Hizba Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya yi magana akai. Ya ce idan mutane na ganin sun fi ƙarfin hukumar Hizba, to Allah shi kuma ya ƙarfin su. Sun ba da umarni a hitar da ita, yanzu ba a san inda take ba. Irin wannan da ta yi wannan ɓatanci, ta yi wannan lalaci, ta hito ta zagi uban kowa saman social media, da malamai, da dattijawa, da 'yan siyasa, da kowa da kowa, duk wani mai mutunci yau ƙasar nan ba ta raga ba kowa ba, hatta iyayenta. An kama ta, ba ta ganin kan kowa da gashi. An kama ta yanzu gashi an sako ta, kuma gwamnati ce. Muna
Godiya ko yanzu mun gode Allah, addu'a ta fara yin aiki. Duk abin da baka yi shi dan Allah ba, to za ka samu akasi a wajen yin aiwatar da wannan abu. Idan kuma ka yi abu dan Allah ba tare da ka je ka yayata shi ba, ka yi dan Allah, sai Allah ya shiga cikin lamarin. Wannan abu na baɗala Hizba tun lokacin Malam Ibrahim Shekarau aka kafa ta, lokacin Kwankwaso aka kafa baya so a wannan lokaci, amma da Shekarau ya zo ya mata hukuma ya tabbatar da ita, aka yi doka wadda har yanzu ana kan wannan doka. Amma abin takaici, abin mamaki, aikin Allah in za ka yi shi to sai ka tsaya ka yi abin dan Allah. To sai ake so a nuna wa gwamnatin da ta gabata cewar duk wani abu da aka yi na baya mu ba mu iya ba, su ne suka iya. To a irin wannan abun sai aka ce gashi an kamo wata wadda ta fi ƙarfin hukuma, ni a ganina, domin an kai ta kotu, an yi hukunci, an ce ajiye ta a gidan maza. Amma abin takaici, abin mamaki, sai zama cewar wai maimakon ma a tarar da ita a gurin sai ta ɓatan dabo. Duk da dai hukuma ko alkali ko mai magana da yawun kotu ya ce ai beli aka bayar, babu wanda ya san yadda aka ba da belin, babu wanda ya san inda aka je aka yi zaman. Haka kurin mu a zarginmu mun samu labari cewa tana da bama-baman da za ta ɗana wanda ya shafi wannan gwamnatin ko jami'anta, wanda in ta fito da su to duk wanda yake jihar Kano, kamar inda muka riƙa faɗa a baya, to sai ya zo ya yi nadamar zaɓen waɗannan mutanen da kuma mulki da mu'amala da waɗannan mutanen. Amma mu mun faɗa duk abin da muka faɗa mun faɗa, ko mun san cewa dama waɗannan abubuwan za su faru. Shi yasa muka yi shiru, muka zuba ido, ko muka yi addu'a, ko muka yarda da addu'a, ko muka yarda Allah ya bi mana hakkinmu. Wannan wani abu ne aka fara gani.
Kana magana bama-bamai, me kake nufi da bama-baman da ke tattare da Murja?
Ita ta faɗa ta ce abubuwan da take da su na jami'an gwamnati da kuma waɗanda suke cikin gwamnati, idan ta fito ta faɗe su aka bata ta kai Litinin, to wallahi kare ba zai ci ba. Aka yi maza aka firgita, aka je aka janye ta. In kuma gaskiya ne, ƙarya ne wannan abin da ake zargi, to su fito su ɗaure ta, a yi mata hukunci, kada a ba da zaɓin tara, tunda abu ake yi don Allah. To i zama cewar an yi wannan. Ko kuma kamar inda muke gani, in dai da gaske ne, ni bana magana da social media, bana yarda da labarin ƙarya. In gaske ne, to shi Malam Daurawa, tunda na san mutumin Allah ne, kuma kamar inda na gani da gaske ike, to ya sauka daga kan mukaminsa, ya bar su, ya koma gefe, ko kuma ya daina maganar kamo waɗansu mutane waɗanda za a yi gyara na addinin musulunci, tunda in yayi ma abun ba zai yiwu ba, ya bar abun iya haka a addinance, ya yi iyayensa, amma abu ba zai yiwu ba. In ko ba haka ba, to zai haɗu da matsala. Akwai 'ya'yan lele, akwai kuma 'ya'yan bora. Yanzu da wani ɗan siyasa ne, da yanzu ana terere, ana an kama wane ya yi sata, an kama wane ya yi badakala, ana tema ɗiɗi.
Ana zagin su, ana sharri, ana cin mutunci, saboda suna ganin cewa duk duniyar nan su za su iya taimakon mutanen Kano, za su gyara al'amura su daidai. Mu abin da za mu ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma mu har yanzu za mu iya cewa Daurawa ba za mu zarge shi ba, sai in mun ga abin da aka yi ya fita ya ce da duniya to wannan akwai matsala, ya daina ko kuma ya sauka. To daga nan mun san cewa akwai matsala. Ko kuma a kawo shi wannan alkali a canza ma kotu, a kawo kotun da za ta yi shari'a ta tsakani da Allah. In an ce tafi gidan maza, to gidan mazan aka tafi. Amma abin takaici, an kama Ɗan Bilki kawai dan yayi magana akan sarakuna, an ajiye shi sama da kwana 10 saboda kiyayya da tozaci wanda muka faɗa a baya. Amma ga wata badakala wadda ita ce babban annoba da halin da muke ciki, amma an ki ɗaukan mataki a kai domin an ce za a tona asiri, abu ba zai wa jami'an gwamnati kyau ba. Wannan shine abin da yake akwai. Mu abin da za mu ce, Allah ya kiyaye. Kuma addu'ar da muka yi mun san Allah ya karɓa, za kuma mu ci gaba da yin addu'ar. Da sannu mutane za su zo su yi nadamar abin da suka yi, za kuma su fito gidajen rediyo su fito su ce lalle abin da muka faɗa gaskiya muka faɗa. Wannan shine a taƙaice.
A lokacin mulkin ku na tsohon Gwamna Ganduje, Malam Daurawa ya bar mukamin wannan kujera saboda zargin katsalandan da aka yi kun yi masa a aikinsa. A yanzu anya kuna da bakin magana?
Wannan ai magana ce ta siyasa. Shi yasa na gaya maka inda gaske yake, tunda an kamo shi, ya kamo shi, ya faɗi laifi, shi ya bayyana abin da take, wanda ka bayyana ma abin babban laifi ne, ka faɗi kuskure da kuskure laifi ne wanda ba za ka iya faɗan wannan abin ba. A ce ya fito ya gaya duniya ga abin da take, ga illar da take, ga abin da Allah ma zai iya kifar, Allah zai iya da a baya ne ma gaba ɗaya duniyar ma za a iya kifar da ita. To kuma wannan abin kuma yanzu a zo za a ɗauki mataki don a ladabtar, a ce an kasa, an cire, ba za a iya yin hukunci ba. An kamo fa wani an yi ma irin wannan, aka ce wai an yi tara 30,000, ɗaurin wata 6. To kaga wannan ma maimakon ma ka dawo into order ka ce ka gyara abin, sai ya ci gaba da lalacewa. Domin duk wanda ka kamo za a ba da belinsa, kuma a ce tare 30,000 ya biya, kuma baɗalan ma ta ci gaba. Mu abin da za mu yi, mu ci gaba da yin addu'a. In dai da gaske yake ba dan siyasa ba ne, shi yasa na faɗa na ce to yana da kyau yanzu ma ya sauka, domin yanzu ne ake yi ba dan Allah ba. Ko kuma a dawo a kai ta gwamnati, kotun ta gwamnatin tarayya ba ta jiha ba, a yi hukunci, tunda ba za a yi na shari'ar musulunci ba, a kai ta na criminal a court, federal government ko federal higher court, wanda za a zo a bi kadin abin wanda ba wanda ya sai isa ba.
Shi Gwamna Abba Gida Gida na Kano bai ce yana goyon bayan Murja ba. To me zai hana ku bar doka ta yi aikinta?
Ai Dara shine gwamnan jihar Kano, ba shine wakili ba, shine malami, shine ya san Allah, shi yake wa'azi. In an yi tsadar kaya, an shiga hali, ya ce mu tuba mu koma ga Allah. Wannan shine abin da yake akwai. Me yayi kawo magana gwamnan Kano? Ai shine gwamnan Kano, wakilinsa. Da abin da yi gwamnan Kano ne yi. Kai da ka ce tur da Allah wa dai Allah ya kiyaye mu, kuma Allah ya shirye mu, Allah ya shirye ƴaƴanmu da matanmu da kowa da kowa. Ba za mu yi musu mummuna addu'a ba. Wannan shine abin da nake faɗa. Ko mun zuba ido mu ga abin da zai faru.